Hudubar mu tana magana akan matsaloli ko illoli na shaye-shayen ƙwaya da abubuwan da suke saka maye. Mun yi ta ne a daidai lokacin da mutane suke ta ƙorafin an hana su hawa mashin da azahar ko la'asar ko ƙarfe 6 zuwa wani lokaci, a lokacin da gwamnati ta manta da wasu abubuwa guda uku wadda ya kamata ta ɗauka. Kusan wala Allah da an ɗauki matakai guda uku da ba a kai ba ga waɗannan ƙorafe-ƙorafen da mutane suke yi ba. Kamar dai an manta da jaki ne ana dukan taiki. Ma'ana, abin da muke nufi da wannan shine waɗanda suke waɗannan laifuffuka, wala Allah duk an san makwantarsu, an san inda suke, kuma an san waɗanda suke ba su ƙwayar da sauransu suke sha, kuma an san waɗanda suke sayar da ƙwayar a garin. Ba wata mafaka. Ni yanzu na san gwamnati ta san inda nake kwana, ta san gidana, kuma ba na shan ƙwaya, kuma ba na sai da ƙwaya. Amma ta yaya mutumin da yake shan ƙwaya, yake sai da ƙwaya, yake irin wannan ɓarnar, a ce ba a san inda yake ba? Ni ma aka san inda nake, ban taɓa ta'addanci akan wani ba, tsakani da Allah. A ce ba a san ina suke ba, kuma a ce ba a san suwaye suke ba su ƙwaya ba, kuma a ce ba a san inda ake sai da ƙwayar ba. Al'umma ta san cewa gwamnati ma ta san wannan. To ta hana sai da ƙwayar mana, ko a kamo masu sai da ƙwayar, ko a hana su. Babu wani mutumin da yake cikin hankalinsa, nitsatsen hankali salima, don karɓan wayar ka zai luma maka wuƙa sai in ya sha ƙwaya ya haukace. Babu wanda yake da hankali kubutacce lafiyayye zai ma fara karɓan wayar ka tukunna sai ya sha abin da ya sha. Gwamnati ta san waɗanda suke sai da ƙwayar nan, tsakani da Allah muke magana, ta sani, ta san masu sayarwa, kuma ta san waɗanda suke saya suke sha. Kamata ya yi ta hana su. Idan ku ba ta hana su ba, to ba ta yi wajibinta ba. Domin ko a constitution ɗin da suke ta rantsuwa da shi, sun rantse ne da Alƙur'ani akan cewa za su tsare hankulan mutane. Haka ne? Wannan shi suka yi rantsuwa a kai, kuma za su tsare jinin mutane. Ita gwamnati akan wannan ta rantse, ko mace wa irin wace ma gwamnati ce, kowace irin ma gwamnati ce, ta local ce ko ta state ne ko ta ƙasa, kowa ya sani. Ka yi rantsuwa za ka tsare jinin mutane, za ka tsare hankulansu, za ka tsare dukiyarsu, za ka tsare mutuncinsu. In ma dai mutuncinsu bai shiga ba, to dukiyarsu da hankalinsu da jininsu duka ka yi rantsuwa za ka tsare musu. Amma ka bari ake sai da ƙwaya, ba ka da hankali. Da da hankalinka kai ma ba za ka yi wannan aikin ba, domin ka san abin da yake salwantar da hankulan mutane kuma baka tsare shi ba. Ina hukumomin da aka saka don su tsare, su hana fatauci da sayan ƙwaya da shanta, ina suke? Jama'a, ba a sai da ƙwayan nan? Waɗanda suke sha ina suke sabunta, ko tsintuwarsu suke akan hanya? An san masu sayarwa. Aka yi watsi aka bari. Sannan wasu mutane suka sha, suka yi illa, suka kashe wanda suka kashe. Sannan kuma kowa ya zo ya shiga cikin musifarsu, an hana shi taharrukinsa ko da magariba ko da la'asar. Ba haka lamarin yake ba? A yi maganin waccan matsalar mana kawai a huta. A hana mutane sayar da wannan, masu sayar da ƙwaya a hana su. Duk inda aka san ana sha, hukumomin nan duk sun sani, sun san inda ake waɗannan abubuwa. Wai ba su sani ba? Sun sani. Yace gaskiyar magana, a anguwannin da ake, a lungunan da ake, a duk abin da ake, an sani. Saboda haka wajibi ne a koma na farko masu shari'a su hukunta masu laifi. Yanzu da za a kaddara a kama waɗanda suka kashe ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe mai amfani, a kama su, ba za ka ji an musu hukuncin kisa ba, kuma sun kashe. Aljaza'u min jinsin amal. Ya kamata sakamako ya fito daga nau'in aikin da ka aikata. Tun da ka kashe, ya kamata a kashe ka. Gobe wani ba zai sake ba. Masu shari'a ba su sauke wajibin nan ba, gwamnati ba ta sauke wannan wajibin ba, kuma gaskiya ne ba ta sauke din ba.
Ko an kama za ka ji ba za a yi wannan hukuncin ba. Ɗaya kenan daga cikin abin da ya sa ake yin waɗannan al'amura. Na biyunsa shi ne masu fataucin ƙwaya da suke haukata hankulan matasa. Wace irin gwamnati ce da za ta zauna tana kallo ana haukata matasa kuma ta shiru? Wani irin generation ake son a samu a nan gaba? Wani irin generation ake son a samu a nan gaba? Ana kallo ana sayarwa, a shigo da abubuwan a sayar. Matasa, ba wani ɗan shekara 70 da in ba lalacewarsa ta kai iyaka da za ka same shi zai sha ƙwaya. Shekarar ka 70 zai wahala. Yawanci matasa ake ma wannan aiki. Suna kuma idan sun sha shi kenan, aqluhum la yatasawwar, baya iya gane mai kyau ko mummuna, kawai abin da ya gani zai iya daba masa. So wannan dole idan gwamnati tana so ta tsayar da waɗannan abubuwa, shine an san masu sayarwa a hana su. Ina ce sai ka samu ka saya za ka sha. Idan an hana ba shi kenan ba. Kuma ta yaya gwamnati mahaukaciya ce da za ta zauna tana kallo ana haukatar da matasanta, kuma a zura idanu, kuma an bar mutanen da suke sayarwa shikenan? A baki sauke wajibin ki ba gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan iyaye sun yi sakaci. Na uku kenan, iyaye sun yi sakaci, ba ruwansu da 'ya'yansu, ba su kula da su. Na haka kawai ake barin abubuwa suna tafiya, komai ka jawo. Wani ma ɗan ƙwaya zai sha yayi abubuwa, a kama shi a kai shi, uwarsa ta ɗaura gyale ta saka mayafi su je. Kuma watakila ba har kuɗi za su bayar a sake matsiyaci. Wani irin al'umma ce wannan? So shi yasa wannan hudubar tana gaya ma al'umma muna cikin hatsari, hatsari muke ciki. Ni ban fita ba, kai ma baka fita ba. Na rantse da Allah dukkan mu muna cikin hatsari. Inda irin wannan renon da muke da yara, da yadda hukumomin nan suke, da yadda abubuwa ake, da masu sayarwa suna ci gaba suna sayarwa, suna samun kuɗi suna tarawa, yara suna ƙara haukacewa, wallahi muna cikin hatsari. Gidanka kana ciki za a shigo a yanka ka. Maganar gaskiya nake faɗi. Ko an yanka ne bayana za ka faɗa, bayan na tafi wallahi za ka faɗa, ka ce an faɗa ma. Muna cikin hatsari ne kawai. Da'un udal, wani ciwo ne mai ɗiɗi da mu, amma mun kasa gane cewa ciwo ne. Hatta gwamnatocinmu sun kasa gane. Duk waɗannan abubuwan da ake a daji a kama wasu awa, duk da ƙwaya ake yin su, duk da ƙwaya ake yin, sai an sha an lalata hankali sannan ake shiga waɗannan abubuwan. Ba haka kawai ba ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Muna shaida lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta daga wannan rai ɗin matar wannan rai ɗin, ya fitar da 'ya'ya maza da mata da yawa daga waɗannan rayuka guda biyu. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa buƙata. Ku ji tsoron Allah wanda ya umarce ku da sadar da zumunta. Hakika lalle Allah ya kasance a kanku mai saurare. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya. Ya ku mutane, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana daidaitacciya. Allah zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya ji tsoron Allah, wanda ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi wa manzon Allah ɗa'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro. Ya ku bayan Allah, Allah ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi, ya ce: "Wallahi haƙiƙa na girmama ɗan adam, na ɗauki ɗan adam ɗin a kan tudu da kwari."
Na azurta ɗan adam daga tsarkakan abubuwa, na fifita shi a bisa mafi yawan abin da na halitta fifitawa, in ji Allah. Ya kai musulmi, yana daga cikin abin da Allah ya girmama ɗan adam da shi, ni'imar hankali da ya yi masa, bai yi shi mahaukaci ba. Da hankalin ne yake rarrabewa tsakanin halitta, cewa wannan hankalin ne Allah ya fifita shi ya zamanto daban da sauran halittu. Wannan hankalin Allah ya saka shi ya zamanto matattara, wato ta taklifin da Ubangiji zai ɗora masa. Ma'ana, duk wajibin da Allah ya ɗora ma ɗan adam, ya ɗora su ne akan hankali. Wanda duk ya rasar da hankalinsa, wanda ya rasa hankalinsa ko aka fitar aka tafiyar da hankalinsa, bai kasancewa cikin waɗanda aka wajabta masa wasu abubuwa. Ya zo a hadisin manzon Allah yana cewa an ɗauki alƙalami akan mutane uku: mai bacci har sai ya farka, mahaukaci har sai hankalinsa ya dawo, yaro har sai ya balaga. Idan haka ne, to ni'imar hankali ni'ima ce babba wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma ɗan adam, baiwa ce a gare shi. Da hankali yake iya rabe abin da zai zama mai amfani ko mai cutar da shi. Da hankali yake iya sanin abin da zai kyautata addininsa da shi da duniyarsa. Da wannan hankali yake rarrabewa tsakanin abu mai kyau da mummuna. Babu shakka Allah ya zargi wasu mutane da suka wofantar da hankulansu ta hanyar shaye-shaye, suka wofantar da hankalinsu daga tunanin abin da ya kawo su wannan duniya, hankalinsu ya wofanto daga abin da zai amfane su. Allah ya faɗa a haƙƙin waɗannan mutane, yana cewa haƙiƙa na yi shuka irin waɗannan mutane ga jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane. Ubangiji ya ce suna da zukata ba sa fahimta. A wata ayar yake cewa ko kana tsammani lalle haƙiƙa mafiya yawansu suna sauraron abin da kake faɗi ne ko suna fahimta da hankalinsu? A'a, su ai ba komai ba ne ma, kamar dabbobi suke, bal ma sun kasa dabbobin, sun fi dabbobi ɓacewa daga barin hanya. Don haka ya zamanto yana daga cikin larura guda biyar wadda musulunci yake kare ma ɗan adam, wadda shari'ar Allah ta zo da shi. Daga cikinsu akwai kare hankali, akwai kare hankali da tsare shi da mutunta shi. Ya ce domin tsare hankali da mutunta shi yana sanya mutum ya rayu rayuwa ta arziki kuma rayuwa a bar godiya. Daga lokacin da ɗan adam ya rasa ni'imar hankali, to zai wayi gari wata gaba ce maras amfani ko wata halitta ce kamar ba ta da amfani, kuma ya zamanto kaya akan waɗanda suke majibintansa ko iyayensa ko familinsa, tunda ba hankali. Ya kasance, Allah ya tsare mu, sai ya zamanto a cikin mafi ƙaranci, wato mafi ƙasƙanci, matuƙar wulaƙantuwa da faɗuwa a ido, tunda babu hankali. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta kayan maye da giya da ƙwaya da sauransu. Nassoshi na Alƙur'ani sun yi bayani, nassoshi na hadisan manzon Allah sun yi bayani wajen haramta dukkan kayan maye da kuma sayar da shi. Sun yi bayani na cututtuka da yake samarwa a cikin jikin ɗan adam da kawo rashin zaman lafiya da faura da kashe-kashe da sace-sace da yanke-yanke da ɓarna iri daban-daban da nesanta mutumin da yake sha daga dukkan wata hanyar alheri. Domin waɗannan abubuwan shaye-shaye da abubuwan kayan maye-maye, duk lokacin da suka watsu a cikin al'umma, to suna rusa mutuncin ɗan adam, suna rusa ɗabi'un ɗan adam, suna rusa alaƙar ɗan adam da Ubangiji, suna raunana idrakin ɗan adam. Hankalinsa ba zai iya idrako masa abin da zai masa amfani ba. Sai ya wayi gari a cikin al'ummarsa karkatacce ne, kuma sharri ne, kuma musifa ce, kuma bala'i ne, kuma ɗabi'arsa ba ta da kyawu. Wannan hankali, yayin da ɗan adam ya tafi aikata abin da zai raunar da shi, ya rikirkita hankalinsa akan idrakin abin da zai masa amfani, to baya iya suranta ma kansa abu mai kyau, kuma baya iya suranta ma al'ummarsa abu mai kyau, domin hankalinsa baya sawwara masa kyakkyawa, innama hankalinsa yana sawwara masa mummuna ya zama kyakkyawa. Ta wannan ne zai iya aikata laifuffuka a kansa, ya kuma aikata ma al'umma laifuffuka, ya aikata ma familinsa al'umma, wato fitina, ya jawo matsaloli a cikin al'umma. Allah muke roƙo gare mu da gare ku da lafiya. Ya ku musulmai, Allah ya haramta shan giya a cikin Alƙur'ani, ya haramta shan ƙwayoyi a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyi bayyanannu da dama. Ina gwamnati take da irin waɗannan abubuwa? Wala Allah ta karɓi haraji a hannun masu sayarwa don ta haukata 'ya'yanta kuma. Babu basira a cikin wannan, a ce ka karɓi kuɗi kuma ka bari ana haukatar da al'ummarka. Nassin Alƙur'ani ya haramta shan ƙwaya da abubuwa munana da sayar da ita, ba don komai ba, don maslahar al'umma. Ina hukumomin da aka saka su don su hana mutane shan ƙwaya da fatauci? A ina suke ake shigowa da waɗannan abubuwa ana haukatar da al'umma da matasa? Wace irin al'umma ce za ta ci gaba a lokacin da jahilci ya mata yawa kuma ta rasa hankali kuma yunwa ya dame ta? To ai za ta iya kunna ma ƙasa wuta. Shi za Ubangiji yake cewa a cikin giya da sha'anin abin da ya shafe ta, ya ce akwai zunubi mai girman gaske, zunubinta ma ya fi amfanin da take badawa. Ubangiji ya kirayi masu imani yake ce musu giya da caca da wasu abubuwa da ba su dace ba dukkan datti ne irin na shaiɗan, ku nisanci wannan ko za ku rabauta. Za ku rabauta a duniya in kun nisanta, za ku rabauta a cikin rayuwarku, za ku rabauta cikin amincin rayuwarku, za ku rabauta a makomarku gobe kiyama, sannan za ku rabauta cikin mutuncinku. Ku fa sani Allah yana, shaiɗan yana son ya afkar da gaba, ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku sallah, ya hana ku wasu al'amura, ya hana kuma neman abincinku ko kasuwancinku ko kuma wasu al'amura, ya afkar da ku cikin kashe-kashe da bala'o'i iri daban-daban akan ƙwaya da giya. Allah ce ko za ku hannu? Lalle ko idan akwai hankali ya kamata a ce an hannu. Amma kuma wani lokaci kamar gwamnatocinmu da ma sauran hukumomi, kamar muna kama da mahaukata a lokacin da muke barin abin da zai cutar da hankulan matasa, kuma su zamanto cewa sun zame wa mutane bala'i, su tare hanya, su ƙwace wancan, su soki wancan, su kashe na kashewa, sannan kuma ana kallon su da masu shari'a da masu mulki da waɗanda aka sa don su tsare hankulan mutane, don su hana wannan fatocin, duk ba su yi aikinsu ba. Allah ya shar'anta wannan don tsare jinin mutane da hankulansu da dukiyarsu da mutuncinsu da kuma rayukansu. Allah ya haramta wannan ƙazanta akan musulmai domin ya kiyaye mutuncin kasancewar kowane ɗan adam a bayan ƙasa, ya kiyaye masa hankalinsa, ya kiyaye masa lafiyarsa, ya kiyaye masa dukiyarsa, ya kiyaye yadda zai kasance ya rayu, domin ya rayu rayuwa wacce take mai amfani ta arziki. A irin wannan damar ɗan ƙasa yake iya rayar da ƙasa, yake iya sama mata arziki, yake tattala mata tattalin arziki, yake samar da abubuwa na amfani. Uwa uba kuma ya zamanto mai yi ma Allah ɗa'a, ya sauke wajiban da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa, ta yadda Allah ya farlanta masa waɗannan wajibai, ta yadda kuma zai zamanto ya tsaya da wajibin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Duk ɗan ƙasan da ya zama wannan, babu shakka zai amfani ƙasa. Amma matasan da suka zamanto masu shaye-shaye ba su iya amfana kansu, ba za su iya amfanan iyayensu ba, ba za su iya amfanan maƙwabtansu ba, ba za su ciyar da ƙasar gaba ba, kai ba za su bar ma masu amfani su rayu cikin aminci ba a cikin wannan ƙasa. Ya kai musulmi, ka sani ita wannan ƙwaya ko wannan giya ita ce uwar zunubai, kuma ita ce maɓuɓɓuga na dukkan ɓarna. Saboda haka kamar gwamnati ba ta yi komai ba a lokacin da ta bar masu waɗannan abubuwa suna sayarwa, suna fatauci, suna kawowa, to sun zamanto sun buɗe maɓuɓɓugar lalacewar ƙasa, lalacewar al'umma, lalacewar tattalin arziki, lalacewar ɗabi'u, lalacewar dukkan al'amura.
Kuma a gefe guda masu wannan tijarar suna tara kuɗi, kuma suna samun kuɗi, kuma suna haukatar da ƙasa, kuma suna nakasta arzikin ƙasa, kuma suna nakasta tarbiyyar ɗan ƙasa, suna lalata hankulan matasa, kuma sun mai da matasa jahilai. Kuma duk da haka gwamnati ta zira idanu tana kallon irin waɗannan mutane suna sayar da ƙwayarsu, suna yin samararsu yadda suka ga dama, suna yin komai da komai. Ta yaya al'umma za ta tsira? Kuma idan gwamnatin da hankalinta ta bar wannan abubuwa, to babu shakka ita ma ta rasa hankalinta, kuma ba ta yi amfanin da ya kamata ta yi ba. Mai yiwa ma wanda yake shan wannan ya yi kisan kai, mai yiwa ya tasarrufin mahaukata, mai yiwa ya zagi uban kowa, mai yiwa ya watsa sirrin komai, mai yiwa zai yi tasarrufi, tasarrufin da ba hankali a cikinsa, tasawuri ne na kurakurai, tasawuri ne na kawo musifu iri daban-daban, na aukar da bala'o'i iri daban-daban. Ku kalli halin da al'umma suka shiga a yanzu. Dalilin wasu ne ya zamanto wasu sun kuntata, kuma an san waɗanda suka yi aikin suka jawo wannan abubuwa, kuma an kasa yi musu, sannan an bar jaki ana dukan taiki. Lalle wajibi ne akan kowane musulmi ya nisanci wannan, kuma wajibi ne akan gwamnati ta yi riko ta kama hannayen ire-iren waɗannan mutane. Iyaye su riƙe 'ya'yansu su hana su waɗannan abubuwa, da irin duk waɗanda suka zamanto suna gefen irin waɗannan abubuwa, domin kada su farar da wani sharrin da ya fi wanda ya faru a baya. Babu shakka al'umma wajiba ce ta yi taimako akan bin Allah, ta yi taimako akan ayyuka nagartattu. Kafofi na yaɗa labarai da sauran abubuwa wajibi ne su fito su yi maganganu. Hukumomin da aka naɗa su don wayar da kan ɗan adam su fito su yi wayar da kan mutane, kuma su yi kiraye-kiraye, kuma su rinka yaƙi. Irin wasu hukumomi da ake cewa NOA, masu wayar da kan mutane, ya kamata su fito su yaƙi waɗannan. Kafafen yaɗa labarai su fito su ƙi wannan al'amari, mimbarori su yaƙi irin waɗannan al'amura. Gwamnati ta tsaya ta yi aiki domin hana shan ƙwaya, domin kuma shigo da ƙwaya cikin al'umma. Idan ba a yi wannan ba, to ina gaya muku tabbas muna cikin hatsari. Ko ka ƙi ko ka so, kana cikin hatsari, saboda da hankalinka wani zai luma maka wuƙa kuma ya kashe kai wuce, ba abin da kuma za a yi, tunda gwamnati ba ta hukunci, masu shari'a ba sa hukunci. Saboda haka muna cikin hatsari, iyakar hatsari, kuma kowa yana ganin abubuwan da suke faruwa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina yana da imani. Haka mai shan ƙwaya, mai shan giya ba zai sha ba lokacin da yake sha yana da imani. Mutumin da ya rasa imani, babu abin da ba zai afkar ba a cikin al'umma. Babu shakka manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani yana cewa wanda ya sha kayan maye zai yi kwana 40 ba a karɓi ibadarsa ba. Idan ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Idan bai tuba ba, Allah zai shigar da shi wuta. Ya kai matashi, ya ku matasa, ku tsare hankulanku, ku tsare hankulanku daga taɓewa, ku tsare hankulanku daga rauni, ku dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa shaye-shaye ba zai kai ku ko'ina ba, zai zamanto ƙazanta ce wacce take gusar muku da hankali. Ba abin da za ta ƙara muku sai tashin hankali, sai kuma shiga nadama. Ba ta iya gusar maka da baƙin cikin da kake raya cewa wai tana gusar maka da shi. Ba abin da za ta ƙara maka sai baƙin ciki. Da yawa daga cikin wasu sun sha wannan bala'i suka haukace, sannan kuma daga baya suka zo suna nadama bayan sun afka cikin bala'i, daga cikin bala'in da da suke gudu. Mu ji tsoron Allah a cikin karan kawunanmu. Mu ji tsoron Allah, 'yan kasuwa masu tijarar ƙwaya, masu sayar da ƙwaya, masu sayo ta suna sayarwa. Ku ji tsoron Allah ranar da za ku gamu da mala'ikun mutuwa. Za ka zauna cikin kabari kai kaɗai sai yadda Allah ya da kai, kuma kuɗin da ka tara don sai da ƙwaya za ka basu. Babu shakka ka tuna wannan gamuwarka da Allah, ka ji tsoron bala'i, ka ji tsoron jawo ma wannan al'umma bala'i, ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan abubuwan shaye-shaye bala'i ne masu girman gaske akan al'umma. Sababi ne da yake rusar da ƙasa, sababi ne da yake rusar da al'umma, sababi ne da yake sa cututtuka, sababi ne da yake faɗar da mai shan su cikin rashin lafiya, banda wasu al'amura daban da yake jawo wa mutane na kashe-kashen rayuka, domin mashayinta baya sanin abin da yake aikatawa, kuma baya sanin ma inda ya fuskanta.
Muna kira zuwa ga gwamnati ta ji tsoron Allah, ta kiyaye hankulan bayin Allah, ta sassauta al'amura cikin rayuwa. Tsadar rayuwa ta yi yawa, matasa an bar suna shaye-shaye, babu aikin yi, ana kashe al'umma. Gwamnati tana ta yin abubuwan da ba shi ne ya zama wajibi a kanta ba. Wajibi ne ta kula da haƙƙin talakawa, ta kula da hankulan al'umma, ta tsare hankulan matasa, ta sama musu aikin yi, ta ilmantar da su, ta kyautatar da duniyarsu, sannan su kyautata lahirarsu da kansu. Amma idan an bar su a watse, to fa dukkan bala'i yana tattare da mu kuma yana jira. Innama kawai tayar ne na bom, idan ya tashi to zai kashe kowa, ba wanda ba zai taɓa ba. Don haka mu ji tsoron Allah. Gwamnati ki ji tsoron Allah, gwamnati ki ji tsoron Allah, gwamnati ki ji tsoron Allah, ki kame hannun masu shigo da ƙwaya cikin wannan al'umma, kuma ki kame hankulan waɗanda suke 'ya'yanki ne domin amfanuwar ƙasa. Ki ba da tarbiyyar da ya kamata, ki tattalo da tattalin hanyoyin da za su tattala tattalin arziki na al'umma, a rangwanta ma al'umma kuma su samu sauƙi, a tsayar da su akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, a ja hankalinsu da tuba, a koma su koma wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su samu daidaituwa akan komai, domin Allah mai iko ne a kansa. Allah ya tsare wannan al'umma, Allah ya kiyaye wannan al'umma daga dukkan mummunan al'amari. Allah kaɗai muke neman taimakon ka ya Allah, kuma ka nesanta mu daga dukkan hanyar ɓata ko hanyar abin nan wato lalacewa. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ubangijinku ya umurce ku cikin Alƙur'ani: lalle Allah da mala'iku suna salati wa manzansa, ya ku masu imani, ku yi salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira tare da amintarwa da albarka a bisa bawanka manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka yarda da sahabbansa guda huɗu, Abu Bakr da Umar da Usman da Ali. Ya Allah, ka nesanta mu daga dukkan wata alfasha wanda ta bayyana ko ta ɓuya. Allah, ka nesanta mu daga dukkan wata alfasha wadda ta bayyana ko ta ɓuya. Ya Allah, ka shiryar da matasanmu. Ya Allah, ka kame hankulan matasanmu zuwa ga abin da zai musu amfani. Allah, ka shiryar da matasanmu, ka yi riko da kwakwalensu, ka yi riko da hannayensu zuwa ga aikata aikin alheri da kyautatuwar rayuwarsu ya Allah, da kuma shirya ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ji tausayin mu idan mun mutu muna cikin ƙasa, kai mana rahama, ka sanya kabarurukan mu su zamanto dausayi na dausayin aljanna. Ubangiji, kai mana rahama, ka gafarta mana ya Allah, ka karɓi tuba a gare mu ya Allah, domin kai mai yawan karɓan tuba ne. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu. Ubangiji, ka ji tausayin mamatan mu. Allah, ka gafarta mana musulmai maza da mata, rayayyu daga cikinsu da matattu. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a cikin jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.
الله أكبر، الله أكبر،